Masu sauraron mu, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 26. Sosai abubuwa suka cakuɗe wa momin Ashwari. Kullum cikin tunani, yau ma suna zaune da Ashwariya. Wayar Ashwari ta hau ringing. Ganin namba ya sa ta ɗauka, a tunaninta Aliyu ne. Ta wani kashe murya ta ce, "Hello honey, ka ce ka canza namba kenan?" "Eh, na canza saboda in na kira ki ba kya ɗauka." Abdallah ya ƙarasa maganarsa cikin maraicewa. Wani uban tsaki Ashwari ta ja wanda ya jawo hankalin Ju, babbar ƙawarta da ke shigowa, ta kalle ta cike da masifa. Ashwari ta ce, "Kai wai wanne irin maye ne? An ce ba a son ka, ba a son ka, ba sai ka haƙura ba, ka nemi daidai da class ɗinka, amma ka liƙe. To ina tabbatar maka sai ka yi nadamar cewa Kadimul Sharifaini ni kake so. Yadda ka raba ni da farin ciki na, gwarzo na Aliyu, kai ma ka yi bankwana da farin ciki wallahi." Ta ƙarasa tare da jan uwar tsaki ta kashe wayarta. Ta tashi fu bin bayan ta Ju ta yi bedroom ɗinta, ta zauna tare da kallon ta ce, "Ashwariya, ki ce ya ci a ce kin gane abin da kuka yi wa Abdallah ba ku yi masa adalci ba ne. Har yaushe ne za ki gane gaskiya ne? Bai kamata ba. Ni ban ga aibin Abdallah ba, a ganina da shi da Haidar duk ɗaya ne. Ina jiye miki yin nadama mara amfani tun kan lokaci ya ƙure miki. Ki gane gaskiya dan Allah ƙawata." "Malama, bana son wa'azinki muddin ba mafita kika kawo min ba. Kar ki muddin ba mafita kika kawo min ba kan yadda zan samu Aliyu ba. Ba zan gaji gurin yi miki addu'a kan Allah ya ganar da ke gaskiya ba." Waiga mata baya Ashwariya ta ci gaba da chat ɗinta. Fitowa Gagare yayi yana kuka kamar ƙaramin yaro daga ɗakin Malle da ke wanke-wanke. Da sauri ta ƙarasa gurinsa, Mamu ma da shigowarsa kenan, da sauri ya ƙaraso gurinsa. Suka haɗa baki gurin cewa, "Lafiya Gagare?" Cikin muryar kuka Gagare ya ce, "Aradu, gaskiya ba zan iya rayuwa ba Hadiri ba. Ita ɗin garkuwa ce a gare ni, amma cikin ku ba wanda ya damu da sanin halin da nake ciki, bare a kai ga abin da ke cikinta." Lallashinsa su Malle suka yi, da ƙyar ya yi shiru ya ce, "To don Allah ku taimake ni, na yi alƙawarin muddin in kuka taimake ni baffinta ya bani matata, ba zan ƙara yin wani abu wanda ya saɓa shari'a ba. Aradu, ku taimake ni, ita ɗin rayuwata ce." Jin haka ba ƙaramin farin ciki ya yi masu Mamu da Malle ba suka yi ba, suka ce masa, "In Allah ya kai mu sati mai zuwa, in bokan Turai ya zo, mu je mu ba shi haƙuri, mu je mu ma mu ba wa Baffi haƙuri ya baka matarka." "Yauwa, na gode. To in ta ce ba za ta iya zaman ƙauye ba fa? Dan na san yanzu ta waye Aradu." Mamu ne ya kalle shi ya ce, "Banda abunka, ba sai mu sai da komai namu ba mu koma can mu sai gida kuma mu sai muku, ba shikenan ba? Me amfanin kuɗin?" Cike da murna ya rungume Mamu ya ce, Aradu baba zancen ka ƙarfe, na gode. Ni yanzu daga yau za mu fara zuwa makarantar Malam Ardo da ni da su Goje, dan na san Hadiri za ta so hakan. Sosai ma kuwa, yau ma aiko hakan yayi, na san za ta ji daɗin yarda gagaranta ya gyaru. Nan ya ta murna suka ci gaba da hirarsu, inda rabin hirarsu ta kasancewa duk zancen Hadiri ne. Bayan mako guda, Aliyu ne zaune a bayan mota haɗe, ya sha wanka kamar wanda za shi wata dinner. Wayar shi ya ɗauka ya yi dialing number, bugu ɗaya har ta ɗauka tare da cewa, "Na yi fushi ai. Tuba nake wallahi, aiki ne ya mun yawa, amma ga ni nan tafe. Ki shirya don yau ba ɗagin ƙafa." "Ai ma na yi haƙuri, don ni ban ma yi tunanin ina iya yin hakan ba, saboda ɗinkin da aka yi miki yasa na haƙura da ke yau dai dole ɗan rage zafi, amma gaskiya haƙurina ya ƙare, my 100% sure ɗina." Dam gaban Hari ya ba da, ji ta yi yawun bakinta ya ƙafe, da ƙyar ta tattaro natsuwarta ta ce, "To mijina, Allah ya kawo min kai lafiya." "Yauwa my 100% sure ɗina, ki kula min da kanki, ki shirya sosai don yau so nake yi na baki babies." "To baka da matsala." Dariya Aliyu ya tare da cewa, "Kamar gaske matsoraciya." Ji yayi ta kashe wayar, dariya ma ta bashi, yayi dariyarsa. Kaftin Ashraf da ke tuƙi ba abin da yake sai dariya, a zuciyarsa ko cewa yake, "Oga an iya soyewa, jibiyar da yake murmushi, amma mu ko ya haɗe mana rai kamar bai taɓa dariya ba. Kai, mu ma Allah ya bamu masu son mu." Ni ma na ce amin. Ji yayi Aliyu ya ce, "Me kake cewa Ashraf?" Jikinsa ne ya fara rawa ya ce, "Ba abin da na ce oga." Ok, nan suka ci gaba da tafiya. Har ta kalli Hari ta ce.
Me ya ce na kin yi shiru? Murmushi Hari ta yi tare da cewa wai yana hanya ya ce. To tashi ki je bedroom ɗina ki ɗauko min wasu kaya suna nan a wata wardrobe. To. Nan ta miƙe duk jikinta ya yi sanyi ta tafi bedroom ɗin Hajja. Dariya ta ba wa Hajja ta ce ke ba daɗi miji ba yanzu bai kamata a ce daga jin yana hanya ki damu ba. Nan Hajja ta yi ta dariya, tana cikin dariya har ta dawo. Hannu ta riƙe da wata jaka ta aje a gaban Hajja tare da cewa gashi Hajja. To zauna nan. Ta ƙarasa maganarta tana mai nuna mata kusa da ita, wato kan kilisarta. Zama ta yi nan Hajja ta umarci ɗaya daga cikin wasu masu yi mata hidima kan ta ɗauko mata cup da fresh milk. Ba a jima ba ta kawo mata ta aje tare da cewa gashi ranki shi daɗe. To. Nan ta fito da wasu abubuwa kala-kala a jaka ta zuzzuba a cup ta saka a gaba dole ta shanye su. Tas tana yamutsa fuska kallon Hari Hajja ta yi tare da miƙa mata wasu magunguna. Kallon Hajja Hari ta yi tare da kallon Hari Hajja kallon Hajja Hari ta yi da neman ƙarin bayani. Hajja ta ce wannan a ruwan wanka zaki zuba su, wa'innan kuma wanka zaki yi da su, wannan kuma shafe su zaki yi bayan kin fito wanka. Ki je yanzu ki yi ki shirya kin ji ɗiyata, so nake yi duk sauran mata Aliyu ya riƙe masu kallon banza, kin ji ɗiyata. Murmushin jin daɗi Hari ta yi tare da rungume Hajja ta ce sai Hajja ta na gode. To ni dai ki yi ki je ki yi kar ya zo ya same ki ba cikin gayu ba. To. Nan ta tashi ta nufi bedroom ɗinta ta shige toilet ta haɗa ruwa yadda Hajja ta yi mata bayani. Bayan ta fito ta cire kaya ta ɗaura towel ta tafi toilet ta shige wanka. Suna isowa Madina Kaftin Sharif ya waigo ya kalli Aliyu da ke hakimce ce oga can za mu wuce direct ko za ka biya wani gurin? Eh, biya da mu Aisha Umar Ibrahim Mail, akwai abin da zan yi. To an gama. Nan ya kira sauran motocin ya sanar da su suka ɗauki hanyar Mail ɗin. Suna zuwa aka buɗe wa Aliyu ƙofa ya fito suka bi bayansa. Bai zame ko ina ba sai gurin ƙananun kaya da sleeping dress na mata. Ya yi ta jida sai da ya ɗibi mai isarsa sannan bodyguard ɗinsa jida suka yi mota. Suka jida suka kai mota. Nan suka kai da manaja ɗin gurin ya tafi ya shiga mota suka tafi. Haɗaɗɗen gidansa wanda ya gaji da haɗuwa ya sa aka kai shi ya aje kayan sannan suka juya suka nufi masarautar kakanninsa. Suna zuwa aka buɗe masa ya tafi fadar kakansa. Ɓangaren Hari ko tana fitowa wanka ta yi kanta sai tattaɓa jikinta take yi saboda tsabar laushi da yake yi da santsi. Ga wani irin haske ta ƙara yi. Nan ta shafa sauran abubuwan da Hajja ta bata. Tana gamawa Hajja na buɗe ƙofar ɗakin ita da wata a bayanta. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa yauwa 'yar albarka kin gama? Eh na gama. Yauwa to ga mai kwalliya nan za ta tsara min ke. To Hajja ta. Ta je ta zauna mai kwalliya ta shiga aikinta lokacin da ta gama mata in ba ce maka aka yi Hari bace ba za ka ɗauka ita bace. Nan ta saka wasu 'yan kanti wanda suka kasance mini ma ta ɗauko wata Arabian alkyabba mai tsadar gaske ta ɗora mata a kan kayan. Ba ƙaramin kyau ta yi ba aka gyara mata gashinta aka saka mata wani haɗaɗɗen band colour ɗin peach wato kalar ƙananan kayan da ke jikinta. Sannan aka lulluɓe mata alkyabba suka fito tare da zauna a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ɗauki wayarta tana danne-dannenta. Hira suke yi da su Hajja amma hankalinsa na gun Hari. Lura da hakan ne ya sa mai martaba cewa ka je ka huta Haidar, ka sha tafiya kana buƙatar hutu. Murmushi Aliyu ya tare da cewa godiya nake ɗan tsoho mai ran ƙarfe kamar ko ka sani na gaji sosai. Dariya Hajja ta yi tare da cewa ka ce tun da ka gaji ba za ma ka samu damar zuwa ganin 'yata ba kenan. Zan je mana na ganta na wuce gidana nan. Shiru Aliyu yayi yana sosa kai, mai martaba ne ya kalle shi maimakon ka faɗa min ka tsaya kake ta wani inda-inda. Ƙasa Aliyu yayi da kansa ya ce dama so nake yi na tashi da Aishatu gidana na nan na koma Riyadh. Murmushin manya mai martaba ya tare da cewa kai da Kai da kan wannan kake ta kwana-kwana, ka tafi da matarka man. In ka tashi tafiya ka dawo da ita, ai ba wani abu bane ba, sai ka ce ba matarka ba. Hajja ta ce, ai da gwara su zauna a nan saboda ban gama shirya 'yata ba. Banda abinki Hajja, wanne shiri tun daga mijinta ya zo, ai sai su tafi, ai sai su tafi, kyayi in ta dawo kya ji ku tafi. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma, amin. Sosai Aliyu ya ji wani irin sanyi na ratsa zuciyarsa. Ya yi godiya ya tashi cike da murna. Amma in ba sani kai ba, ba za ka gane ba. Ya nufi part ɗin Hajja yana buɗe ƙofar. Daɗaɗɗen ƙamshinta ya daki hancinsa. Lumshe sexy eyes ɗinsa ya yi ya buɗe face akan Hari wadda ke lulluɓe cikin alkyabbar. Murmushi ya yi a hankali ya tafi ya ƙarasa har inda take. Ya rungume ta ta baya. A gigice Hari ta waiga don ganin wane ne. Jin ƙanshin turarensa ne ya sa gane ko wane ne. Dam gabanta ya bayar, amma sai ta yi ƙarfin hali ta ce, ya ta yi ƙarfin cewa, Allah ne har ka bani tsoro. Ta ƙarasa magana ta cikin shagwaɓa da ta zame mata jiki ta ce, Nurul Hayat, har ka bani tsoro wallahi. Wata ajiyar zuciya Aliyu Gadanga kusan yaƙi ya sauke tare da cewa, ai ke dama sarkin tsoro ce, ki tashi ki ɗebo uniform ɗinki za mu tafi gidanmu. To a ina gidan yake? A nan man yake, ki yi sauri don ni na ƙagu na ji ni a network. To bara na ɗebo. Nan ta tafi jiki a sanyaye ta ɗebo uniform ɗinta a trolley ta fito. Ya kama mata hannu suka tafi gurin su Hajja, suka yi masa sallama suka tafi. Suna zuwa aka wangale musu gate suka shiga cikin gidan, suka yi parking a parking space, aka buɗe wa Aliyu ƙofa ya fito. Soldiers ɗinsa suka kame masa fuskan nan ya haɗe ya zagaya ya buɗe mata ta fito ya rufe ya kama mata hannu suka nufi gidan. Suna zuwa ya danna wasu abubuwa ƙofar ta buɗe. Wani haɗaɗɗen falo ne wanda ya gaji da tsaruwa ya bayyana. Ko ina tsaf-tsaf. Ya ja hannunta suka nufi wani corridor suka shiga. Taka steps suka nufi wata ƙofa suka shige. Suna shiga wani haɗaɗɗen falo ya bayyana wanda ya fi na farko haɗuwa. Suka bi wata ƙofa suka shiga. Ya kalli Hari ya ce, ki rufe idonki don Allah my 100% sure. To. Nan ta rufe, ya kama hannunta suka shiga, sannan ya kalle ta ya ce, kar fa ki buɗe har sai na ce ki buɗe. To. Nan ya tafi gurin wani haske ya kunna, sannan ya zauna ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya kalle ta ya ce, ki buɗe my 100% sure. To. Nan ta buɗe idanuwanta akan wani haɗaɗɗen haske wanda aka rubuta "Welcome, welcome to the house of 100%." Rubutun yana ƙyalƙyali, sai kuma ta kalli wani bango inda ta ga wani tanƙamemen hotonta ya bayyana wanda ta yi masifar kyau da sari a jikinta. Ta yi murmushi, kallon Aliyu ta yi tare da ƙarasawa gurinsa ta ce, au dama in na aje waya ɗaukar min kake yi kenan. Dariya Aliyu ya yi tare da cewa, ayi eh, in ba ɗaukar wayar matata ba ta wa zan ɗauka? Babu fa Nafsul Hayat ɗina. Nan ya ɗauke ta cak suka nufi wani haɗaɗɗen bedroom. Sosai har ta buɗe ido tana kallon yadda bedroom ɗin ya gaji da haɗuwa. Komai na cikinsa white, inda bed ɗin ya kasance mai circle. Bai taya ta ko'ina ba sai kan bed. Kallon ta yayi tare da cewa, kin ci abinci? Eh, na ci, a ƙoshe nake. To. Nan ya zama alkyabbar da ke jikinta nan kayan nan suka bayyana. Sinsina bayan wuyanta ya shiga yi tare da sakar mata hot kiss ko ta ina. Sosai hankalin Hari ya kai ƙololuwan tashi, jiki na rawa. Cafkar pink lips ɗinta ya yi ya shiga tsotsa kamar wanda ya samu lollipop. Sai da ya tsotse su son ransa sannan ya saka hannu ya kwance maɗaurin mini skirt ɗin da ke jikinta ya wurgar gefe. Ya zame mini skirt ɗin da ke jikinta, nan ya cafki dukiyar fulaninta wanda suka yi masa tsaitsaye suna kallonsa. Ya shiga murza su kamar wanda ya samu dambu. Daga baya ya kai bakinsa ya cafki ɗaya ya fara tsotsa yana shafa duk ilahirin jikinta da ɗayan hannun. Ita ko har ba abu da take yi sai aikin kuka da tutture shi, amma ina, yayi nisa. Sai ta jarumarsa yayi wadda dama ta ƙagu ta gama saita kanta. Ya danna kai, wata 'yar ƙara Hari ta saki tare da ƙanƙame shi. Dan ya shiga aikin caccaka yana fitowa. Ita ko Hari komawa sai kamar butun bitumi, sai hawaye da ke bin kuncinta. Shi ko Gadanga bai ma san tana yi ba sai aikin sumbatu da yake kamar wani zautacce. Ba shi ya saurara ba Hari ba sai da ya gaji ya gamsu sannan ya ɗaga 'yar mutane tare da rungume ta yana sauke numfashi. Zaune suke, Baffi ya kalli Alhaji Bishir ya ce, ba damuwa, sai a sa ranar yanzu kawai tunda dai Kun buƙaci hakan. Fattu ka ƙarasa karatun a ɗakinta. Sosai Ambassador Bishir ya ji daɗin wannan zance na Baffi, ya ce, "Mun gode sosai, sai a sanya ɗin yanzu." To. Na sanya nan da wata 7 masu zuwa. Anya ko malam bai yi nisa ba kuwa? Eh, na san sai mun shirya. Haba malam, ba komai, ai yanzu an zama ɗaya, ni ma uban Fatima ne. Kar ku wani tada hankalinku, zan yi mata komai insha Allahu. Sosai Baffi ya ji daɗi yadda 'yan uwan Dr. Fahad suka san Hari, ya ce, "To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma mu ma za mu yi mata iya ƙoƙarinmu." To shikenan, ba damuwa, za a mai da bikin yanzu kenan? Kamar a bar shi wata 5 masu zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya. To masha Allah, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Allah ya shirya, Allah ya sa alkhairi, ya bada zaman lafiya. Amin. Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan, suka yi wa Baffi sallama suka tafi ciki. Shiga cikin gida Baffi ya tare da warware masu Innaura komai. Nan kowa ji daɗi, amma ban da Inno da ta shige ɗakin ta ta bar su. Nan wayar Fatta ce ta yi ƙara, saurin tashi ta yi ta nufi ɗakin su ta zauna, sannan ta ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren ne aka ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke gimbiyar birnin zuciyata." To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu ni lafiya.